إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina gode ma Allah madaukakin sarki wanda da rahamarsa da jin kansa da taimakonsa ya sake maido mu a wannan majalisi mai albarka da za mu ci gaba da tafsiri a cikin Alkur'ani mai girma gwargwadon fahimta daga cikin littafi na Tafsirul Shabab, inda a jiya mun tsaya ne a daidai inda ake bayani akan kafirai ko in ce munafikai. Mun fara Suratul Baqara inda mun karanta bayani game da muminai, sannan bayani ga kan wasu kafirai ayyananni wanda Allah ya ba annabinsa labari cewa da ba za su yi imani ba, ko ya musu wa'azi ko ya ƙyale su, duk ɗaya ne a gare su, kasancewar ba za su amfanu da wannan wa'azi nasa ba. Wannan kuma wasu kafirai ne sanannu kamar su Abu Jahal, su Abu Lahab da makamantansu, wanda duk ƙoƙarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi su musulunta ba su musulunta ba. Wanda wannan hatta baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Talib shi ma wannan wato an yi an yi yayi imani hatta a lokacin da yake a gadon mutuwa, amma hakan ba ta samu ba. Wanda wannan shi yasa Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi ke shiryar da wanda yake so. Duk ƙoƙarinka da iya wa'azinka to ba za ka iya tilasta mu wasu imani ya shiga a zukatansu ba. To shine Allah ya ba da labarin waɗansu kafirai, duk ƙoƙarinka duk abin da za ka yi ba za su yi imani ba, saboda kalmar kafirci ta riga ta tabbata a kansu. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbik la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Akwai mutanen da suke haka bayan da za ka yi da su. Bayan su Allah ya fara ya mana bayani akan munafikai, wanda mun fara bayani a ciki cewa da su wani kaso na uku ne wanda aka same shi bayan hijira. Kafin hijira ba su a Makka babu kasancewar akwai munafikai, imma a samu mumini mai bayyana imani ko kuma kafiri mai bayyana kafircin, amma ba a samu wani cewa da yana da kafirci amma yana bayyana imani, babu a wannan lokaci a Makka. Ba mamaki a samu mai imani yana ɓoye imaninsa saboda gudun fitina. Akwai wanda yana da imani amma zai ɓoye, kamar yadda aka samu a waƙala rajulun min ali fir'auna yaktumu imana. Akwai lokacin da wata matsala tana iya sa mutum ya ɓoye imaninsa ko a tilasta masa sai ya yi kafirci, matuƙar imanin shi na nan to wannan insha Allah ba zai cutar da shi ba, saboda Allah ya ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah. Don haka a Makka dai babu munafikai, imma mumini mai bayyana imani ko wanda zai ɓoye shi don tsoro, ko kuma kafiri mai bayyana kafircin shi. To yanzu kashi na uku shine wanda aka samu a Madina, su su ɓoye kafirci sai su bayyana imani. To su ne muke bayani a kansu. Allah ya faɗaɗa bayani a nan a cikin wannan sura ta Baƙara, wanda mun ɗauko bayani za mu tashi a inda Allah ke cewa mathaluhum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق، فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Hasbuk. Barakallahu fik. Allah ya ce mathaluhum ai ha'ula'il munafiqun, misalin wa'annan munafikai da ake bayani a kansu, kamathalil ladhi istawqada nara, kamar wanda ya fura wuta, ai ash'alaha kenan, ya hura wuta, falamma adaa'at ma hawla dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Bayan sun hura wutan nan, wanda wannan ya kasance sun hura ta ne a cikin duhu kenan. Falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da ta haskaka kewayensu, abinda ke kewaye da su suka gan shi yayin lokacin da suka hura wuta, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da hasken wutar, wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, sai ya bar su a cikin duffai ba sa ganin komi. Yace fa ba'da nuril iman baqaw fi dhulumatil kufr. Wannan misali ne na cewa da waɗanda su munafikai misalin su kamar wanda ya hura wuta ne. To wannan ana misalin su ne kamar hura wutan nan, ai addini haske ne ko? To yayin da suka yi kamar za su shiga addini, kamar sun ga wannan hasken ne, kamar za su yi imani, to sai aka ɗauke hasken wutar, sai aka bar su cikin duhu. Wanda in kun lura ta aka yi falamma adaa'at ma hawlahum dhahaba Allahu bi nurihim, bai ce bi dawihim ba, bai ce ba kuma bi narihim, saboda addiya akwai haske kuma akwai zafi. Annur shi kuma hasken ne kawai, ba da zafin ba. To da suka hura wutar ta haskaka musu, kamar sun fara gane addini, sai aka ɗauke hasken, sai aka bar su da zahin da hayaƙin. Ai an hura wuta akwai zahi akwai hayaƙi ko? To in aka ɗauke hasken kaɗai sai a bar me? Zafi da hayaƙi. Shine zahaba Allahu bi nurihim. Kamar yadda Allah ya ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara Nura. Diya ana amfani da shi yayin da ake magana akan hasken da yake da kuna. Shi yasa aka ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an. Ash-shams diya haske ne amma da mi? Da zafi. Wal qamara nuran, shi kuma wata sai zamanto mai haske kaɗai, babu kuna. To anan kenan zahaba Allahu bi nurihim, ai sai Allah ya ɗauke hasken, sai ya bar su da mi? Da hayakin wuta da zahi, ga su kuma cikin duhu. Tunda duhun da zaka kasance a cikin kahin haske, ko duhun da zaka samu kanka cikin shi an ɗauke haske briskaman, ba ɗaya bane da duhun da ba irin shi ba. Ina ga muna gane ai ko? Kamar kana cikin haske kawai a ɗauke shi a lasegon, to duhun da zai kwaɗo maka ya yi duhun da dama ba kamar duhun a hankali ka shige shi. To sai aka bar su a cikin wannan kenan. Misali kamar bayan Hasken imani da suka yi kamar sun shiga, sai ga su an bar su da duhu na kafirci kenan. Sai Allah ya ce summun, ai hum summun, su sun kasance kurame. Ha'ula'il munafiqun la yasma'una al-haqq sama'a qabulin. Summun, hum summun, tunda ka ai ta akai summun, bukmun, umyun. Shi kuma a larabci in za ka yi jumla ana buƙatar abu biyu. In jumla ismiya ce, ana son mubtada da khabar. In kuma jumla fi'iliya ce, ana son fi'ili da fa'ili. Kun gane ko? To nan da aka ce summun, menene shi summun ke? Mubtada ne ko khabar ne? Khabar ne. Ina mubtadan? Ba huɗu shi ba, suka kaddara shi, ai hum summun, su kurame ne, bukmun bebaye ne, umyun makafi ne. Da ya ce summun, sai ce ha'ula'il munafiqun la yasma'una al-haqqa qabula sama'a qabulin. Ai su wa'annan munafikai ba sa jin gaskiya ji na karɓa, ba wai ji ba na jin sauti, a ji na sauti suna ji, amma amfanin ji shine mi? In ka ji kai mi? Ka yi amfani da shi. Ba shine ake cewa in kunne ya ji ba jiki ya tsira, amma ai sai an yi aiki da abin da aka ji ko? In ka ji ba ka yi aiki da shi ba, jikin ma ba ya tsira ba. To shine suna ji dai wannan na al'ada, amma ji na karɓar ko ji na aiki da abin da ka ji shine ba su yi, shine aka ce musu summun ne su. Sannan kuma su bukumun ne, la yantiquna bil haqq, ba sa magana ta ƙarya, magana su kullum ƙarya ce, ba sa magana ta gaskiya. Kenan wajen gaskiya su bebaye ne, tunda ba su faɗin ta. In sun zo sai su ce amanna, alhali kuma ba su yi imani. Ai mun gani ta aka yi bima kanu yakzibun, ƙarya suke. In sun zo wurin mu'mini sai su yi ta ƙarya. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa alamomin munafikai guda nawa ne? Guda uku. Idza haddatha kadhab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza tumina khan. Yana daga cikin alamomin munafiki shine in zai baka labari sai sheka maka ƙarya, in yi ma alkawali ya saba, idan kuma an bashi amana sai ya cinye. To wannan yana daga cikin ayoyi ko alamomi na munafici. To sai dai malamai suna kasa munafici gida biyu: akwai munafici i'tiqadi, akwai munafici amali. Munafici i'tiqadi shike kafirtar da mutum, shike fidda mutum daga musulunci. Shi kuma munafici amali shi kabira min kaba'ir dhunub, bai kai ya fidda mutum daga musulunci ba, amma girman su ɗaya da zunubai irin su kishan kai da zina da shan giya da sauransu. Kabira ce min kaba'ir dhunub, kenan ƙaramin munafici ke. Dan akwai kafirci babba da kafirci ƙarami, haka munafici akwai babba akwai ƙarami. To babban shi ke fitar da mutum daga musulunci, wanda shine wanda mutum ya kudirce a zuci. To wayannan mutane munafikai kenan sun zamanto wajen magana game da gaskiya su bai baya ne, ba su faɗin gaskiya. Kamar yadda muka gani alamun su dama alama ta munafici. Don haka duk mutumin da yake so ya zama mutum nagari na ƙwarai, kal ya samu wayannan alamomi na munafici. A ganka in kana magana duk labarin da ka ba da yawanci ƙarya ce, in kai alkawali kuma baka cikawa, sannan an baka amana sai ka cinye. To wannan akwai alamar tambaya akan imaninka. Muna ganewa? To wannan in ya kai hatta da imaninka haka nan ne, a itikadinka ma haka nan ne, imanin ma da kake kama da shi da kake bayyana wa mutane a zuci ƙarya ne baka da shi, kafirci ne kake so kake yi, to ka zama kafiri. Amma in kana da imani amma kana da waɗannan alamomi, to kana kan haɗari, kana kan haɗari babba, kasancewa ka siffantu da alama ta munafikai, ka shiga cikin munafici ƙarami Wanda ko bai fitar da kai daga musulunci ba, to ya ɗora ka akan wani gaba ta haɗari kenan, sai a kiyaye. Bai kamata ba a ga musulmi da alamu irin na munafukai. Bai kamata ba musulmi in yi magana ya ƙarya. Don haka ƙarya ba ƙaramin zunubi ba ne. Ko in an baka amana ka cinye, ko kuma in kai alkawali baka cikawa, wannan ba alama ba ce ta mutanen ƙwarai. Sannan su kuma umyun ne anil haqqi, fala yarawna dalaila wahdaniyatillah. Ba sa gani, makabtar su ba wai idanunsu ba ne ba su gani, a'a, idanunsu ba su ganin abin da zai sa su fahimci kaɗaituwar Allah, su bauta mashi shi kaɗai. Kamar da Allah yake cewa fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ai makabta ba wai sai in ido bai gani ba, gane ko? Wannan makabta ta ido bai gani, wannan karaman makabta ce. Karama babbar makabta shine in zuciya ba ta gani. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Dan sau da dama za ka ga wasu ba su gani, amma sun yi kowa a wajen addini. Akwai manyan malamai kamar wa? Sheikh bin Baz shine mufti am na Saudiya, amma bai gani. Mun gane ko? Wanda akwai su da yawa, in ka samu manyan malamai ba su gani, amma sun yi mai gani me? Sun yi mai gani dubu. Tun da ga karatu sun yi, ga imani, ga takawa, ga da'awa kuma ana ta yi, amma kai da idan ka kuru-kuru komi ba kai. To umyun da aka ce musu su makafi ne, wai ba wai ba su gani ba ne, a'a, gaskiya ce ba su ganinta, ko sun ganta ba ta musu amfani. Tunda da ta amfane su, wanda ya rayu da annabi wa mine ne bai gani ba kenan? Ka gani sai ce fahum la yarji'un. To sai suka kasance ba su iya komawa baya, ba su iya komawa ga imani saboda wannan siffofi. Wanda bai jin gaskiya, bai ganin gaskiya, bai faɗin gaskiya, to ai kuma bai iya komawa ga tafarki na ƙwarai kenan. Shine fahum la yarji'un amma hum fihi min ad-dalal. Kenan ba su iya barin wannan bata da suke kai su koma shirya. Wannan misalin su na farko kenan. Misali na biyu sai aka ce au kasayyibin, ko kuma misalin su kasayyibin minas sama. Ai haula al munafiqun kamathali qaumin nazala alaihim al mataru. Misalin su su munafikai kamar waɗansu mutane ne wanda ruwan sama ke sabko musu, fi zulumatin, a cikin duhu. Ka kaddara da dare ne kuma ana ruwa, duhu cikin duhu ko? Kaga shi dare duhu, ai shi ma hadari in ya zo ƙara duhu yake ko? Zulumatun ba'daha fawqa ba'd, duhu akan duhu kenan. Fihi zulumatun, cikin wannan yanayi na ruwa cikin duhu ake shi. Wa ra'dun, ga kuma ra'adun. Menene ra'adun? Tsawa, aradu ko kwarankwatsa ko ‘yan maraɗi ke cewa tarnatsa. Ai kowa da ya gane ta. Wannan ƙaran da ake samu in ana hadiri, to shine ra'adun. Wa barqun, da kuma walƙiya. Mun san walƙiya ko? To kaga wannan duk wanda ya saba da yanayi na ana ruwa ya san da akwai wannan abubuwan. In ana ruwa yawanci akwai duhu. Ai ko a yi mai wata ran kufira ke ma an fara ruwa. Sai ga ana tsakar dare an fara ruwa, Nijelaka ma ta yanke. Sai duhu. Ga kuma tsawa da walƙiya. Kasa ana ɗan razana ko? In ka ji rudududu kusa nan, ko kana barci sai ka walka. To su ga su cikin wannan yanayi suna tafiya, sai ga ruwan sama ya taho cikin duhu, kuma ruwan saman nan akwai tsawa a cikinsa da kuma walƙiya.
Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadara al-maut. Sai su kasance suna sanya 'yan yatsunsu, yaj'aluna asabi'ahum. Asabi shine yatsotsi guda nawa, guda me ake ce mishi? Ha? Ko ka ce isba, ko ka ce us. Isba, usba ko asba, yana da sunaye dai da yawa. Almuhim, isba guda, asabi jam'i kenan. Sai suke sanya 'yan yatsunsu cikin mi? Cikin kunnuwansu. Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim. Adhan jam'i ne na udhun. Min as-sawa'iqi, don su rage jin tsawa da suke yi. Kamar in sun sa, tunda kunne ke jigo, sai su toshe don karan nan ta dame su. Saboda mi? Hadar al-maut, don tsoron mutuwa, abun yana ba su tsoro. Sai Allah ce wallahu muhitun bil kafirin. Allah kuma kewaye ki da kafirai. Allahu qadirun alaihim, ma'ana Allah yana da iko ya musu. Wai wannan sa abin ga inda suka yi, in Allah ya ga dama sai ya cutar da su, wannan zai musu magani ne? Ba zai musu magani ba.
Tsoron tsawa ya fi tsoron Allah.
Eh, su yanzu tsawa ta yi ba su tsoro, maimakon su ga ta hanyar tsawon nan su ji tsoron Allah, su fahimci cewa Allah yana da iko a kansu, to ba su fahimta haka. Shine Allah ya ce Allah kuma muhitun bil kafirin, ma'ana Allah yana da iko a kansu. Wai wannan kin ma wai dan Allah ya ga dama ne ya bar su ma suke rayuwa a cikin wannan yanayi. Inda Allah ya ga dama ya kashe su, ai ba a lokaci ɗaya ne zai kashe su. Yakadu albarqu yaqtafu absarahum, yana yin kusa shi wannan walƙiya ya tafi da ganinsu. Ka san haske in yayi yawa yana iya ɓata gani ko? Ha? To ita wannan walƙiya tana yin kusa da ta tahi da ganinsu. Kullama adaa lahum mashaw fihi, ma'ana kullama adaa lahum at-tariq, duk lokacin da walƙiyan nan ta yi sai ta haska musu hanya. Dama ai mun ce tahiya ne suke ko? To da hadirin ne ya taso, ai sun shiga duhu, shi kuma a cikin duhu ai ba ka ganin hanya. To sai su yi tsaye, in duhun nan yayi duhu sai su yi tsaye, da an yi walƙiya suka ga hanya sai su mashaufi, sai su ci gaba da tahiya. Wa idza azlama alaihim qamu, idan kuma duhun ya dawo, tunda ai walƙiyar ba ta jima, sai duhu ya dawo, qamu sai su yi tsaye, ai waqafu kenan. Kadhalika al-iman fi qulubil munafiqin, ya ce wannan yana nuna yanayin imani a cikin zukatan munafikai. Shine wani lokaci sai su ga dan haske su yi kamar za su suna wajen mu'minai kenan. Dama ai ta muka yi muzabzabi na baina zalika ne. Wata rana in mu'minai suka samu wata ganima, suka ci wata nasara, sai su rugo su ce ai tare suke. In kuma wata musiba ta samu mu'minai, sai su tsallake su koma wajen kafirai, sai su ce alam nakum ma'akum. To shine yanayin su, shine kullama adaa lahum mashofi, da sun ga wani dan riba a wajen mu'minai sai su ruga can. Wa idza azlama alaihim qamu, idan kuma mu'minai suka shiga cikin wata jarraba sai su yi tsaye, sai su ce ba su zuwa. Kamar yadda da za a ta yaƙin Uhud, ai Ubay ibn Salul tawagar shi ya ja suka koma, suka ce launa alamu qitalan lattaba'nakum, da mun iya yaki da mun bi ku, mu ba mu zuwa. Suka ce ai sun ba da shawara ka a fita. Yanzu aka fito, kai su sun koma, su ba su zuwa. Su in mumine suka ci nasara, to munafikai suna tare, sai su rugu suna daɗin baki. Idan kuma kafirai ne suka yi 'yan nasara akan muminai na wani ɗan lokaci, sai su koma su ce tare da kafirai suke. To haka ne kaga yadda tahiyar tasu take. Wannan misali ne na tahiyar munafikai.
Shine ce kadhalika al-iman fi qulubil munafiqin idza asabu ghanimatan mashaw ma al-islam. Idan suka samu garaɓasa tare da musulmi sai su tai tare da su, idan suka ga akwai wata riba sai su tai tare da musulmi. Wa idza khasaru waqafu, idan wani problem ya samu mu'mina sai su ja baya. Kaga yaƙin Tabuka ma ai haka nan suka yi. Yaƙin Tabuka da za a fita wani lokaci ne mai tsananin zafi, gashi kuma itacen dabino sun kai sunnana, kuma tafiya ce za a yi ta nisa, ina ga kilo nawa ne, kilo 100 nawa ne ma daga Madina zuwa Tabuka, yana da nisa, eske ba ya kai san kilo ba.
Kwanakin da yawa ne muke gani.
An tuka kwanaki da yawa ne. To munafukai a wannan lokaci sai suka fara kawo uzuri. Wa minhum man yaqulu dhalli wa la taftinni, wani sai zo ce ka bani izini kal in fitinu, ai an ce can wani akwai 'yan mata masu kyau, ni ina jin tsoro in naje can kaza kaza kaza. Sai annabi ya ce je ka, ba je ka yi zaman ka. Wa minhum wa minhum cikin tauba da aka yi ta zano halin su, wa minhum wa minhum wa minhum, duka halin su ne. Da sun ga wani wuri inda za a sha wahala ba su zuwa, da sun ga wata garaɓasa su ce tare da musulmi su. To shine kullama adaa lahum mashaw fi wa idza azlama alaihim qamu walau sha Allah la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allah ala kulli shay'in qadir. Da Allah ya ga dama da ya tafi da ganin nasu da jin nasu, da jin nasu da ganin nasu, bi sam'ihim wa absarihim. Da Allah ya ga dama da ya tafi yadda mi jin nasu da ganin nasu. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, saboda Allah mai iko ne akan komai. Wa hadha tahdhirun lil munafiqin, wannan kuma jan kunne ne ga munafikai da aka ce musu inna Allah ala kulli shay'in qadir. Da Allah ya ga dama har da ya ta yadda jin nan nasu, ba sai sun ji tsawon ba za su razana, ba sai sun ga walƙiyar ba za ta dame su. Tun Allah ta yi da jima sai a yi tsawon ba su sani ba, in ya ta yadda ganin ko an yi walƙiyar ba sa gani ba. Mun gane ko? Don haka wannan jan kunne ne Allah ya musu, ce walau sha Allahu la zahaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allah ala kulli shay'in qadir. To wannan misalai guda biyu malamai sun rabu gida biyu game da su. Wasu suka ce misali ne na munafikai kala ɗaya, kama an so a canza maka misallan don ka ƙara ganewa. Wasu kuma suka ce a'a, wayancan munafukai na farko daban suke da na biyu. Suka ce na farko su ne wanda kwata-kwata dama imani bai shige su ba, sun yi kamar za su shiga ba su shiga ba. Su kuma na biyu har sun ɗauki imani, har sun karɓi imanin ne, daga baya kuma suka bar shi. Kamar yadda Allah ya ce innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufran. Akwai wanda sai da suka yi imanin na gaske, sun yi imanin ha, yanzu da wani abu ya faru kawai sai suka shiga kwankwanto, suka shiga shakka. Kamar wani abu zai faru sai ga mutum ya koma yana shakka, yana cewa shi addinin ma da gaske ne, shi ɗaya zo ya fitine ka.
To lokacin da annabi ya mutu an yi haka ne. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ai wasu sun so su bar abu.
Sun yi ridda ko sun so su yi ridda. To wayannan na biyu shine aka ce su ne munafukai wanda har sun yi imani. Mun gane ko? Daga baya da wani matsala ya samu sai su koma baya, sai su koma kafirci. Hallau in suka ga akwai wani abu sai su ga kamar musuluncin nan gaskiya ne, sai su dawo. Hallau da wani abu ya faru sai su yi shakka, sai su koma baya. To haka nan ne suna ta tayya muzabzabina ko innal ladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufra. To wayannan misali wallahu alam, wasu sun ce
Kenan malam nan waɗannan na farko gara su da waɗannan ba matsala.
eh Na'am. Wasu suna cewa ma duka dai, duka misalin su ne, duka haka suke, duka munafikai mutane ne wanda tunda suna tare da mu'minai an fi kenan duk wani wahayi suna jin abin da Allah yake saukarwa. Shi yasa wata aya da ce yahsabuna kulla sayhatin alayhim, duk wani aya, duk wani tsawa, duk wani jan kunne da za ji suke da su aiki. Wallahu a'lam. Sai Allah ya ce mi?
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Ya isa. To bayan bayani akan waɗannan munafikai, sai Allah ya kira mutane gabaki ɗaya. Ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum. Wannan nida'un min Allah lil bashari jami'a an i'budu Allah alladhi rabbakum bi ni'amihi wa khafuhu wa la tukhalifu dinahu. Faqad awjadakum min al-adam wa awjada alladhina min qablikum litakunu min al-muttaqin alladhina radiyallahu anhum wa radu anhu. Wannan kira ne da Allah ya jefa ma mutane gabaki ɗaya cewa da lalle ku bauta ma Allahn da shi ne ya rene ku da ni'imominsa, da ni'imominsa kenan, wa khafuhu, kuma ku ji tsoronsa, kar ku saba ma addininsa, don shi ne ya samar da ku daga babu, ku da waɗanda suka gabace ku, don ku kasance cikin mutane wanda ke da takawa, masu tsoron Allah, wanda Allah ya yarda da su suka yarda da Allah. Shine ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum. Bayyana lahum Allahu sababa istihqaqihi lil ibadati annahu al-khaliq wahda. Anan za mu lura da cewa Allah da ya kira mutane ya kafa musu hujja da kasancewar shi kaɗai ne mahaliccinsu, mai renonsu. Don haka shi kaɗai su kuma ya cancanta su bauta masa shi kaɗai. Shi ne ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, u'budu rabbakum, ku bauta ma mahaliccinku. Mun san ma'anar rabb ko? Wal khaliq al mudabbir wal raziq. Shine wanda al malik kuma al khaliq al malik al mudabbir al raziq. Shine ya halicce ku, shine ke gudanar da al'amuranku, shi ya mallake ku, kuma shi ke arzuta ku. Babu wata ni'ima da za ka amfani da ita a duniya face halitta ce ta Allah. Allah ne ya yassare ma wannan. To sai Allah ke cewa ya ku ‘yan adam, ubudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda shi ne ya halicce ku shi kadai, wallazina min qablikum, haka Shi ya halicci wanda suka gabace ku. La'allakum tattaqun. In kun bauta masa, to a lokacin ne za ku zama masu takawa kenan. Mun gane ko? Litattaqu ghadabahu wa azabahu, domin ku zama ku samu kariya daga fushin Allah da kuma azabarsa. In kuka bauta masa sai ku tsira daga wannan abubuwa guda biyu, shine fushin Allah da azabarsa. Sai Allah ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan. Allah fa shine ya sanya muku ƙasa a matsayin shimfiɗa. Shine malam ya ce mumahadatan tastaqiruna alaiha, wata shimfiɗa wanda kuke tabbatuwa a kanta, ba ta girgiza ku. Yanzu ba ka jin ƙasa tana tangal-tangal da kai, lafiya lau kake jin ta shimfiɗa. An shimfiɗa ta, ka yi yawo, ka yi gudu, ka yi kwanci, ka tashi, ka yi ɓire-ɓire, duka dai tana nan hankalinta kwanci. To wannan Allah ne ya sare ma ita. In ba haka nan ba da ya umarci ta girgiza, za ta girgiza. Mun gane ko? Akwai kuma ranar da za ta yi shi, idza zulzilatil ardu zilzala. Amma a yanzu a matsayin mai take? Shimfiɗa wanda muke hawa mu yi yawo a ciki, har hanya muke mu yi gida, mu gina rijiya, kuma rijiya ba ta gamewa. To wannan duka Allah ne hore mana ƙasa a matsayin wannan. Wasama'a bina'an, sannan ya mana sama a matsayin rufi kamar plafon. In ka kalli sama sai ka ga ga wasu halittu can kuma, kuma bai yi su suna taushe ka ba, ko ba haka ba? Ai yayi tazara tsakaninmu da sama. Inda ya ga dama sai yi ta kusa, ta yi kana ta yi a duke. Mun gane ai ko gida kai za ka ɗan ɗaga shi ka yi ka tsawo, ba ka yin shi tsawon kuɗi ko kuma kama yi shi tsawo. Kaga ko masallacin na ai kaga an ɗan yalwata nan, sai ka daga kai za ka ga sama. To haka sama Allah ya yi mana ita haka. Wasama'a bina'an kenan saqafan, a matsayin wani tuwa ko wani plafond wanda rufi ne wanda ke nesa da mu a can sama. Wa anzala minas sama'i, sannan ya saukar mana da ruwa, ya saukar da ruwa shine minas sama'i, daga sama. To shine suke cewa minas sahab kenan, daga gilgije, daga gilagizai, tunda su ma sama suke ko. Wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar daga sama ruwa, ma'ana daga gilgije. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, sai ya fitar da ta hanyar shi ruwan minas samarati, daga dangin 'ya'yan itace, rizqan lakum, abinda kuke amfanuwa da shi, kamar ku ci ku yi abinci da shi. Mun gane ko? Minas samarati rizqan lakum, duk cikin 'ya'yan itace an fitar da su ne ta hanyar a sauko ruwa daga sama, su kuma su fito daga ƙasa, sai su ba da 'ya'ya, sai ka cira sai ka ci. Ko ba haka ba ne? Haka ake mangoro, haka ake banan, haka ake lemu, anana, rogo, dankali. Ko kana iya zana su? Kana iya zana duk yan itacen da Allah ya yi a duniya? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kai yanzu furin ma za ka sai ka zaba. Akwai pastèque, akwai pomme, akwai raisin, mangoron ma iri-iri ne, akwai greffe, akwai to duka ne minas samarati rizqan lakum. Duka wannan halitta ce na Allah. Allah ne ya hore mana wa'annan. Sai ya ce mana to fala taj'alu lillahi andadan, dan haka kar ku kuskura ku yi ma Allah kishiyoyi, shine amsalan aw shuraka fil ibadati kal asnam. Kar ku sanya ma Allah kishiyoyi a wajen ibada, Kamar gumaka ko wasu waliyai ko ma menene ne, ko ma menene kuka bauta ma, kun sanya ma Allah, in dai ba Allah ba ne, kun sanya ma Allah kishiya, ko mala'ika ne ko wani manzo ne, ba abin bauta ba ne sai Allah shi kaɗai. Don haka ba a bauta ma kowa sai Allah. Yanda Allah shi kaɗai ya halicci wayannan abubuwa domin mu, da sama da ƙasa da abin da ƙasa take fitar da shi na arziki da muke amfanuwa da shi, ba wanda ya taya Allah a cikin wannan. Don haka mu ma za mu bauta ma Allah, kar mu kuskura mu haɗa shi da kowa. Shine cewa antum ta'lamun, alhali ku kuna da sanin cewa annahum la yakhluqun wala yarzuqun, tare da sanin cewa duk abin da kuka bauta ma kuma bayan Allah, kun san sare baya halittawa kuma baya arzitawa. Ko akwai mai yi banda Allah? Wane ne ke halittawa? In ya zo mu ce halitto kuda mu gani. Wace shi ya yi ƙasa? In wani ya sai ya ɗaga hannu ya ce shi ya yi, sai mu ce to ya ɓata wannan ya yi wata. Ba shi kenan ba? Ya ɓata wannan. Ai in ka saba yin abu, ai kana iya ka sake yin wani ko? In wani ya ɗaga hannu ya ce shi ya yi wannan ƙasar da muke yawo a kai, sai mu ce to mun ji wannan tana yawa ba mu nan, kai yanzu kai wata sai mu gani. Babu wanda zai iya faɗi. Wala in sa'altahum, ko kafirai lokacin annabi ma ta aka yi, in ka tambaye su man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna ma la yaqulunna Allah. Wala in sa'altahum man khalaqahum, in ka tambaye su wa halicce su, su kansu za su ce Allah ne. To fa anna yufakun, to ya aka yi suke karkacewa suke bauta ma wani Allah?
Sun yarda da rububiyya wannan.
Ha?
Tauhidin rububiyya suna tsira da shi.
Yawwa, tauhidi na rububiyya suna gamsuwa da shi, tauhidi na uluhiyya ne ake samu tangarda.
Tangarɗa har yanzu. Fiska aujourd'hui wannan shine matsalar.
Amma a yanzu abin ya wuce na lokacin annabi. Ai mun karanta a cikin littattafan Sheikh Abdulwahab, Muhammad bin Abdulwahab, cewa da kafiran da sun yi dama dama da kafiran yanzu, don su kafircinsu ya takaitu ne a rububiyya. Ya takaitu ne a uluhiyya, ba sa kafirci a rububiyya. Kamar sun yarda da Allah shi kaɗai ke kashe, shi kaɗai ke rayawa. To in ka tambaye su don me kuke bauta ma gumaka, sai su ce lu yuqarribuna ila Allah zulfa, ai don su kai mu kusa ga Allah. Kenan su ma sun san ba su komi, ba su halitta. Amma yanzu sai ka samu wani ya ce shehin shi shike halitta. To da shi da Abu Jahal waye kahirci? Ya yi Abu Jahal kahirci, tunda Abu Jahal shi ya san da ba mai kashewa ba mai rayawa sai Allah. Ina matsala take? A bauta ma Allah shi kaɗai ce a shi sai an haɗa, sai an biyo ta gumki, ba zuwa wurin Allah kai tsaye haka. Su tunanin su kenan. Amma ba wai dan ba su yarda ba Allah kaɗai ke kashewa, Allah kaɗai ke rayawa, Allah kaɗai ke saukar da ruwan sama, ba dan ba su yarda da wannan, sun yarda da wannan. Haka Qur'ani ya tabbatar. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna khalaq wa la yaqulunna Allah, ko la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Idan ka tambaye su su kansu wa halicce su, ba wanda zai ce baban shi ne ya halicce shi ko shehin garin su, su ca suke ma Allah ne ya halicce su. To sai aka ce to ya aka yi kuma kuke bauta ma gumaka? Suka ce a dan su kusantar da mu zuwa Allah, su suna da tsarki ba sa zunubi, mu kuma muna sabo. Don haka tunda muna sabo ba mu iya zuwa kai tsaye ga Allah, sai muka biyo ta kan gumaka. Ka ji ta'awilin da su, kaga inda ta shedan ya hito, shedan ta nan ya hito musu. Yanzu da aka ce su bari kuma aka samu matsala, suka ce ai uwayensu suka iske suna yi abin da suka iske iyaye da kakanni ba za su bari. Aka ce to ko da uwayen naku da kakannin naku ba su da sani ko ba su da shiriya, sai ku bi su. Wanda ko yanzu kana jin wannan magana, in kama mutum wani abu kana kiran shi ya zo ya bi Allah, sai ce a shi gadon gidansu zai. In bori ya iske a gidansu ya ce bori zai yi. To yanzu ana shashanci kawai sai ka bi shashanci. Don gidanku ana sai da ƙwaya, kai ma sai ka sai da. To abin mamaki yawanci a duniya, a duniyance ba abin wannan, amma a addinance ne ake samun problem. Sai mutum ya ce zai bi gadon gidansu.
In ba addini a gidansu ya ce ba ya yi ba shi ma. Amma yana iya canza sana'a, ana iya samu baban shi mai noma, shi kuma ko hauya bai iya taɓa. To nan baka zuwa ka yi gadon. Don haka babu gaskiya. Wannan kina aya ce mai mahimmanci wanda Allah ya kafa ma mutane gabaki ɗaya hujja cewa da ba su da wani dalili na bauta ma wani wanda ba Allah, wani ban da Allah, ba su da dalilin da zai sa su bauta ma wani koma bayan Allah, tunda ba sun san babu wani wanda ke musu, babu wanda ke halitta, babu wanda ke kashewa, babu wanda ke rayawa, babu wanda ke musu arziki daga ko'ina. Ni'imomin duk da suke takama da su a duniya, sun san da Allah ne kaɗai ke yin su. Duk wanga puissance mondiale da suke ta hayaniya bisa mene suke, bisa duniya ce suke faɗa. Kowa so yake samu 'yar ƙasa mai ɗan minerai ya riƙa kwalfa arziki. Kenan sun nuna su ba su iya ƙera wannan abubuwan, sai dai su je inda Allah ya ajiye shi su kwata ko su ɗauka ko su sata ko su yi wayo su amshi.
En tout cas, an shekara 3 ba a yi ruwa ba.
Eh, yau. To shine inna Allah ala kulli shay'in qadir. Kaga da shi da sai ce mi ina ne muke? An da dan wa antum ta'lamun, kak ku sanya ma Allah kishiyoyi alhali kun san da wannan wanda kuke bauta ma kuma bayan Allah baya da ikon halitta ko arzitawa, ba su ke arzita kuma. Sai Allah ya ƙara da cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kuma kuna da wani kwankwanto ko shakka game da abin da muka saukar ma bawanmu. Wani ne bawanmu anan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ka saukar masa? Qur'ani. Wa in kuntum fi raibin, in kuna shakkar cewa, in kuna shakka game da alqur'anin da muka saukar mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa ba ku yarda daga Allah ya zo ba, to ga abin da za ku yi: fa'tu bi suratin min mithli, sai ku je kuma ku yi sura kwatankwacin Qur'ani, tunda kun ce Qur'ani ba daga wajen Allah bane ko, kenan mutum ne ya kirkiro shi ko, to kuma ku je ku kirkiro irin shi sura ɗaya. Ai abu ne mai sauƙi ko, in dai kuka ce ba daga Allah yake ba, kuna da shakka, kuna kunkunta, kuna gani kawai annabi Muhammad ne yake dan kewaya bayan dutse sai ya dan rubuto abu sai ya zo ya ce wahayi an kamshi. Ba haka suke tuhumar shi ba? Suna cewa innama yu'allimuhu bashar. Cewa suke ba kowa bane ke koya ma annabi Qur'ani, wani mutum ne kawai sai ya je ya laɓe, sai wani ya zo ya rubuta mai, sai ya zo ya ce a aiko shi. To shine Allah ya ce to in haka nan ne kuma, tunda wanda in dai mutum ya iya yi, kuma ku yi mana. Kuma a nan a suratul Baqara, wanda wannan yana cikin kama tahaddi na ƙarshe, ƙalubale na ƙarshe da Allah ya ma mutane su kawo sura ɗaya. Akwai ƙalubale wanda aka ce su kawo Ƙur'ani, fa'tu bi kitabin min mithlihi in kuntum sadiqin, ku zo da littafi irinsa. Sannan aka ce musu qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'd dhahira. Mataki na farko kenan aka ce su kawo kamar Qur'ani, ba su iyawa. Na biyu aka ce su kawo sura 10, am yaquluna iftara qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Aka ce ku je ku kirkiro sura 10. Ai Qur'ani sura nawa ne? 114. To ku ba ma 100 ba, ba 80 ba, ba 50 ba, ku je ku kawo 10. Suka kasa. To anan sai aka yi faɗan ƙarshe ko? Aka ce to ku kawo sura ɗaya. Fa'tu bi suratin. Mene suratin? Sura ɗaya.
Min mithlihi, kwatankwacin Qur'ani, in kuntum sadiqin, in dai har da gaske kuke cewa da ku ba ku yarda wannan Qur'anin daga Allah yake ba. Kenan wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ay fi shakkin anna alqur'ana haqqun min indillah, kuna da shakka ba ku yarda ba da cewa Qur'anin nan wai daga Allah yake da gaske ba. Fatu bi suratin min mithlihi, mithli alquran fil fasahati wal hidaya, ku kawo littafi wanda yake da tsari irin na Qur'ani, ga fasaha kuma ga shirya. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, ya zo maka da labari na gaskiya da abin da ya wuce da abin da ake a ciki da abin da zai zo nan gaba, kuma in ya buga maka hukunci daidai ne, adalci ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, kuma ga fasaha ga iya tsara zance. Inda gaske ne ku ji kawo sura ɗaya. To yanzu da aka ce bi suratin, an ce musu kamar suratul baqara, tunda suratul baqara ai tsawo gare ta ko? Wace sura ce ta yi kowace gajarta? Eh? Inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka wal abtar. Eh? Wal asr ta haita tsawo saboda ayan nan ta ƙarshe, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw, ta hi tsawo. Ina ga inna a'tayna ta hi gajarta. Dukan su aya uku ne, amma ayal wal asr ta ƙarshen nan tsawo gare ta. To su je su kawo sura kamar inna a'taina, inna a'tayna kal kautsar, aya uku. Fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal. To shine aka samu wani mai ƙarfin hali ya je ya kirkiro wata sura. Amma da ya zo ko da ya fara karatu sai aka tuntsire da dariya. Tunda abun babu wata hikima a ciki. Ke alfil malfil wa ma adraka malfil lahu minane lahu zanabun wa khurtumun tawil wa ne wa ne, sai ga kawai ana ta dariya, wai giwa giwa wa ma adraka menene giwa. Kawai sai ga da an fara karatu eh
Sura ganta ba cikin Qur'ani ina take ciki?
eh Eh, a ina take fara ta ba ta kai labari ba.
Wanda ya kirkiro shi. Ina take?
Shi ma da ya fara karanta aka fara dariya sai ga kuma ya ja baya, harkar nan ba ta yi.
Ya gane ba ta yi ya sha ba.
Eh, ce kai an ce wa ma adraka wani abu ne wanda sai an maka bayani zaka gane mene ne. Wani ne bai san giwa ba, ka zo ka ce wa ma adraka malfil. Eh, in zan ce alqari'atu malqari'a, in ba ma bayani ba ka san mene alqari'a? Eh, in an ce ma lailatul qadri, in ba ma bayani ba kai zaka kirkiro ka ce wacce ita ce lailatul qadri? Sai an ma bayani ne. To shi ne zaka zo ka ce alfil malfil wa ma adraka malfil. Giwa giwa menene giwa, wa ya sanar da kan menene giwa? Kai kana so a sanar da kai meye giwa? Sai ga ko har yara suna tunzuriya da dariya. A lokacin shi Qur'ani ana karanta ba mu'amala ɗaya ba mutane suke sa, ba reaction ɗaya ba mutane suke sa. Tun daga nan ya ja ya nashi ya nashi ya ɗan saɗaɗa. Eh, na'am. To Allah ya yi ƙalubale ga mutane su kawo ko da sura mai aya uku kamar inna a'taina, in suna ganin cewa ƙur'anin nan mutum ne ya ƙirƙiro shi, su mutum ɗaya ya ƙirƙiro sura 114, ku ku taru ku duka ku kawo ɗaya, shine aka ma mutane, kuma ba su yi ba, kuma ba sa iya yi ba. Shi yasa Allah ya ce fa in lam taf'alu, idan kuma ba ku kawo wannan surar ba guda, kuma walan taf'alu, kuma ba ma za ku iya ba, hal abada ba za ku iya kawo sura irin ta alqur'ani. Sai ce to fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, to ku ji tsoron wata irin wuta wanda makamashinta shine annasu, mutane, wal hijara, da duwatsu. Kai yanzu kai ka taɓa ganin inda dutse ya ƙone? Da wutar jahannama in an sa dutse cinyewa yake.
Kamar shine makamashin, kamar yanzu in kana so ka iza wuta, ai icce kake sa ko? To ita jahannama in ana so ta ƙara kama, dutse ne ake sa. A haɗa da mutane. Uiddat lil kafirin, wanda an yi tanadinta ne domin kafirai. Wannan ya nuna wuta asali da aka yi ta dan su wane ne? Dan kafirai. In musulmi ya shiga wuta, to ba dan shi, ba dan ya tsaya ciki ba ne. Ya dan je transition ne. Mun gane ko? In dai da kwai imani a ciki, akwai musulunci, amma ka je da sabo, ka zalunci wancan, ka yi kaza ran nan, ka yi sabo kaza, to wannan Allah bai gafarta ma ba, kana iya bi ta wuta, amma ba a yi ta dan kai ba, don haka komin ta daɗe sai ka fito. Sai dai matsalar daɗewa ce, ya ne ne, kai minti ɗaya ma kana iya juriya. To kenan kakkare na kakkace in dan shekara 100 ne kana iya, za ka yarda ka yi kwana ɗaya ma a wuta, ko a wutar duniya za ka yarda ka yi minti ɗaya. Da haka mu bar rena abin mu ce dan in kana musulmi in ka shiga sai ka hutu. To mu shigar ma ba mu so mu yi. To in ba mu so mu shiga, me ya kamata mu yi? Mu kiyaye dokokin Allah, mu kiyaye saba ma Allah, mu yi imani da Allah, mu nemi gafarar zunubanmu kuma mu daina su, mu roƙi Allah ya tabbatar da mu, mu samu hisabin da ko ta wuta ba ka bi, insha Allah. Wannan shine ya kamata kowa ya zamanto himmar shi ce, ƙoƙarin da kake kakkabi ta wuta. Kwanan baya nake ganin wai wani, wai shi da musulmi ne ya koma Kirista. Aka ce saboda me? Yace wai wata aya ce karanta a Qur'ani, dalilin ta ya koma Kirista. Aka ce wace aya ce? Ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. A wannan ayar Allah ya ce wa in minkum, babu wani daga cikin ku face sai ya bi ta mi, ta kan wuta. To shi ce shi baya so ya bi ta kan wuta, bari ya je ya nemi addinin da ba a zancen wuta. Ya koma Kirista. Tunda su Kirista dama addinin su babu zancen wuta. Shine da kai da ka ci crois en Jésus, c'est fini, il a pris tes péchés. Ya yaye ma zanubanka, shikenan. Sai ka tai aljanna. Kaji batan basira. Wace wa in minkum illa wariduha, yu karanta gabal ayan man. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Wutar da aka ce lalle ta kanta zaka bi, me ai ba ta cikin ta ba zaka bi. Ba dole ba ne sai ka fada ciki. Siradi ne aka dora akan wuta. Wani in zai wuce kamar walƙiya, ya san ma akwai wuta. Wani kamar iska. Eh? To wai shi wannan shine karanta, wai kawai kaga bai tsaya ya tambaye me yake ni ba, kuma bai karanta gabal bai fahimci menene, wai shi kawai daga nan ya fita daga musulunci, wai ya koma Kirista. Wai a Kirista ba wanda aka ce sai ya je wuta. Shi tunda aka ce kowa sai ya je wuta, ya ce shi kuma baya so ya je wuta. To kaga in kana karatu baka fahimce shi ba sai ya ƙara batar da kai. Ai munafikai wannan shi ya kai su ko suka yi ta rudani, sai su yi ta rudewa, da sun ji wata aya sai su rikice, shikenan. Maimakon su tsaya su fahimce ta, su gaya za su mu'amalanci abin, sai su rikice. Allah sa mu dace. Nan za mu dakata. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.